Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 63. Wani kallon da yake kankance ido ya fara yi mata, ta ƙara tsuke fuska tana tattara nutsuwarta, amma ya kai hannunsa kan gashinta ya fara shafawa a hankali. Bai sani ba ko dan ya saba ganin gashin irin sa asal buzaye mai laushi da santsi, ya sanya nana ne yake burge shi. Baki kirin da shi na mai cika sosai da sosai. Ta ture hannunsa amma ya ƙi barin abin da yake yi, sai ma limshe mata ido da ya hauyi. Duk wani abu da Nana za ta yi ta bakanta masa rai, tana aikatawa domin gujewa barin nusar zuciyarta ta sake yadda da shi, ta ba shi wata dama ya cutar da ita. Sai da bar ɗakin ta samu ta ci abinci, ta tura ƙofar ɗakin. Sai dai babu mukulli yadda za ta datse ƙofar don kar ya shigo mata. Tana kwanciya na nauyin bacci ya sake yin awon gaba da ita. Dr. Sharif ne ya tashi a razani bayan mummunan mafarkin da ya da Shukura. Ta biyo shi tana kuka jikinta ta jinin haihuwa, da wata sharɓeɓɓe wuƙa tana ya bata jaririnta. Ya dinga gudu yana iyo. Ya dan tsaya waiwaya, kawai ya ganta tsaye akan matarsa da wannan wuƙa a hannunta. Tana kallon cikin tana kallon sa, tana faɗin, "Ka so ka bani jariri na ko na farka cikin matarka na ɗauke nata, ka ji abin da na ji." A daidai na ya tashi cikin razani ya haɗa uban gumi. Ya kalli agogon ɗakin sa ya yi ƙarfe 2:15 na dare. Kawai ya ji zuciyarsa ta kasa nutsuwa. So yake ji ga halin da matarsa take ciki. Amma ita nawa zai fita ya bawa yaransa mata biyu su biyu da suke bacci. Dr. Sharif bai samu haihuwa da wuri ba bayan ya yi aure. Sai da suka shekara 10 sannan ta haifi yara mata biyu. Yanzu ta na uku cikin yana ta wahalar da ita. Tun da ya haɗa kai da Alhaji Zelani ya bashi jaririn Shuhura, abin yake damunsa. Amma tun da Alhaji Zelani ya shaƙa masa kuɗi, sai ya manta, sai kuma yau da ya wannan mummunan mafarkin. Yau ma na akan gadon nan ta hango Kaisar lallaɓa da mayafi, hannunsa kawai ya zuro ta ƙasan mayafin yana rubutu akan wani littafi. Ya ɗago kai ya kalle ta, ya ci gaba da rubutunsa. Kaisar, na'am, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Wai dan Allah me ya same ka? A ina? Na ga yanzu kullum kana kan gadon nan kuma a lallaɓe. Giyas ne maka wani abin? Ya girgiza kai ya ce, a'a, me kika gani? Na san shi kaɗai ne ke iya cutar da kai. Ta yi magana a sanyaye. In jiwa, akwai aljanu masu ƙarfi da suka fi na ƙarfi da za su iya cutar da ni. Kawai ni bana shiga harkar kowa ne. Ina gefe ina jin daɗin rayuwa kaɗai ce na da littattafai na da haɗa magunguna na. Na ta yi murmushi da ce, yaushe za ka yi aure ne kai? Sai na girma. A yanzu baka girma ba? Ina haula ne? Suke fuska ya ce, je ki ɗakin magunguna na. Akwai wata kwalba, taswirar ta kamar zanen duniya. Ki ɗauko ki kawo min. Na ta ce to, ta nufi ɗakin da yake ajiye kayan maganinsa. Ta tsaya tana ta kallon kwalaban da yadda wasu magungunan suke yawo a cikin kwalaba, tamkar abubuwa masu rai. Daga wanda ya ce ta ɗauko, ta waiwayo kawai ta ga Giyas a tsaye a bayanta. A usbi kalmatin lahi ta ma ta furta cike da tsoro. A siffarsa ta tsoho tukufe bayyana a gabanta, ya buɗe baki ya ce, ban taɓa ganin halittar da na tsana a doron ƙasa sama da ke ba. Sai na sabauta rayuwarki, sai na kashe ki na ƙarar da zuri'arku, na huta da wannan bala'i. Ya ja baya yana nuna ta da sandarsa da take ci da wata irin wuta mai tartsatsi. Nan ta ja da baya ta saka hannaye ta rufe fuskarta, tana jiran jin wutar ta fara ƙona ta. Amma ta ji shiru. Ta buɗe idanunta a hankali ta ga Kaisar ya shiga tsakaninsu. Tartsatsin wutar ya ƙona shi, ya fada a gefe jikinsa yana hayaƙi. Nan ta saki kwalbar ta nufe shi da gudu. Cikin tashin hankali da tsoro ta ce, Kaisar, me ya same ka? Sai a lokacin daga tarin raunukan da suke jikinsa, ga ƙonewar da ya yi yanzu. Giyas ya ƙaraso kan Kaisar da sauri, ya saka hannu ya ɗago shi, amma ya ga jikinsa ya saki. Wallahi muddin ɗana ya mutu sai na kashe ki har lahira. Cikin dakiya da kawar da tsoro ta ce, me kai masa? Ke wani irin azzalumin halitta ne wai? Kowane abu yana alfahari da ɗansa da ƙoƙarin bashi kariya, amma kai kullum cikin ƙoƙarin cutar da shi kake? Kaisar ka tashi dan Allah. Ta yi magana cikin kuka tana ƙoƙarin taɓa shi. Amma wani irin matsanancin sanyi ya ratsa ta. Ta buɗe idanunta a hankali cikin shekar kuka, har da majina, kawai ta ganta a jikin Sayyid. Ya riƙe ta gam yana kallon ta cikin tausayawa. Ta yi ƙura za ta tashi, amma ya hana ta, ya ce, ki bari ki ɗan nutsu. Me yasa me shi ke wannan uban kukan haka? Idan kuma ya lafa min, dole in ɗauki mataki a kansa. Don ba zai yi ringa bibiyan matata ba, ina baƙin ciki da haka. Ba za ka yi masa komai ba, babu ruwanka da shi. Tunda da duk da tsana da abubuwan da nake yi masa, shi bai gudu ya bani ba kamar yadda ka yi min ba. Ya ɗan zira mata ido har zai yi magana sai kuma ya fasa. Ta zame daga jikinsa ta kwanta, zuciya ta cike da damuwa da tashin hankali. Tare da fatan Allah ya sanya ba wata mummunar illa Giyas ya yi masa ba. Ya tashi ya bar mata ɗakin, dama kukanta da sheshekar ta yi jiyo, shi ya saka ya fito ya je ɗakin nata. Washe gari da safe ya kawo mata kayan da za ta saka su tafi. Ya kalle ta cikin magiya ya ce, Mabi?
Na san ni mai laifi ne a wurinki, amma dan Allah ki tattara natsuwarki guri guda domin mu samu mafita. Duk abin da za su tambaye ki, ki sanar musu da komai, kar ki ɓoye musu komai saboda makomanmu. Ni ba wata makomanmu, kawai ɗana za a bani na tafi. Ya ce, to na ji, ga riga da zaki saka. Ki je ki wanka ki shirya, ina jiran ki. Ta kalli riga kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta karɓa ta ce, na gode. Ya murmushi ya ce, ko mu je ki wanka a ɗakina, akwai mayukan shafawa. A'a, ina da man da zan shafa. Da su ma na wanne ne kike shafawa? Saboda tsabar ƙauna. Ta murguɗa baki ta juya ta ajiye kayan. Murmushi ya gaza barin fuskarsa ya ce, kin san me na tuna? Lokacin da yake min wanka muna Najeriya. Saura ki min wanka a Agadez. Sai ka je gurin gimbiya hamshakiya farar fata da take bil'adama ta yi maka. Ta yi magana ba tare ta juyo ba. Ko da ta yi yunƙurin juyowa sai jikinsa ya haɗu. San bata san ya ƙaraso bayan ta ba. Saboda cikin takunsa mai kama da hawainiya ya ƙaraso, don san ba shi da hayaniya ko kara kaina. Ya saka hannunsa ya zagaye ƙugunta. Ƙirjinta ya tsananta bugawa, tsoro ya bayyana ƙarara a fuskarta. Mabi, banda dalilin soyayya ki ta sarƙe ni ta ko'ina ta hana ni motsi. Da sai na saka an saka bulala an zane min ke. Imam Muhammad ki yau magana a haka? Ki yi magana cikin girmamawa, ki daina ɗaga min murya. Yi magana yana sun da fuskarsa daidai ta har suna jin numfashin juna. Yana murmushi ya ce, na taɓa miki wannan kashedin, kin tuna? Yi magana yana kashe mata ido. Don haka ke zaki min wanka a Agadez ma. Ni ka shika ni, ba na son irin wannan abin. Ta yi magana kamar numfashinta zai ɗauki. Ya cika ta yi bar ɗakin, ta zauna tana sauke numfashi. Jamila, ki bayani, na kasa gane kan wannan ciwon naki. Na fara jin tsoro, ki gaya min me yake faruwa. Ta girgiza kai ta ce, babu komai. Wallahi sai kin gaya min. Damuwar ki ta yi yawa, ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Menene yake faruwa kike ɓoye min? Mama ta yi magana cikin tashin hankali tana zazzaro ido cikin fargaba abin da Jamila za ta sanar da ita. Ta girgiza kai, hawaye na bin fuskarta, ta ce, dan Allah mama ki yi haƙuri ki ƙyale ni, babu abin da yake damuna. Wallahi Jamila sai kin gaya min uban abin da yake damun ki. Menene yake damun ki? Ni ma ban sani ba. Ta yi magana tana kuka mai ƙona zuciya. Wallahi kin sani, sai kin gaya min. Ta yi magana tana ƙara zazzarewa Jamila ido. Kawai Jamila ta yi mata shiru ta ci gaba da shashshekar kuka. Za ki gaya min ko sai na shaƙe ki? Jamila ta girgiza kai ta ce, ciki ne da ni. Wata irin mummunar faɗuwar gaba ta ziyarci mama. Ta ja da baya ta dafe ƙirjinta tana wani irin haki tare da kallon Jamila cike da tsoro. Jamila, me kika ce? Ciki fa, a ina? Kuma garin yaya? Jamila ta ci gaba da shekar kuka ba ta yi magana ba. Mama ta shaƙe Jamila ta ce, ki gaya min uban waye miki ciki kafin na take ki na kashe ki da ki janyo min abin kunya. Ke Rabi, kina ina ne? Waye ke min kuka kuma maganin me nake ji ana yi? Bai babu ta katse ta. Da hanzari ta saki wuyan Jamila, ta ja da baya tana hararar ta cikin ƙunar rai. Ta yi ƙofa ta fito daga ɗakin su Jamila. Me yake faruwa ne? Babu komai. Jikin nata na shiga na duba. Baba ya ce, kuma shine take ta kuka haka? Ni na gaji da laruran nan ta Jamila. Wannan banke-banken hayakin da yake mata duk ba shine ba. Asibiti ya kamata ku je a san abin da yake damunta. Ta ce, to insha Allah za mu je. Ka san mun je mun kuma zuwa amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, amma za mu koma. Na ta tsaya tsoro da rigar nan a jikinta. Ita kanta ta san ba don albarkacin kaza ƙadangare kan sha ruwan kasko ba, da ta san ba ta kai ta saka wannan rigar ba. Ta jikin madubi ta hango shigowarsa, kayansa royal blue kalar rigar jikinta. Ya ƙaraso gaban ta ya fesa mata turare, ya zura hannu a aljihunsa, ya ciro zobuna da abin hannu ya saka mata. Ta yi ƙuri da ido tana kallon hannun nata. Rabon da ta sanya wani abu na ado har ta manta. A tsorace ta ce, ni dai zan cire wannan abin, tsoro nake ji. Banza ya mata, ya gyara zaman mayafin rigar a kanta. Ya dinga ƙare mata kallo, yana mamakin yadda Asal take aibata Nana da muni, dan kawai baƙar fata ce. Idanunta manya sexy eyes farare kal da su, gwanin ban sha'awa, ga shi rigar tamkar dan jikinta aka yi ta. Ya numfasa ya ce, ina ƙara tuna miki duk wani abu da za a tambaye ki. Kar wanda ya baki tsoro, kar kuma ki rufe komai, muddin kina son Muhsin ya dawo hannunki. Me saka kai ba za ka yi musu bayani ba kawai? Da bayani na ya wadatar da ba zan bari a zo wannan gaɓar ba. Ya ciro niƙab ya saka mata. Sannan ya saka hannunsa ya ciro wayarta daga cikin aljihun rigarsa. Na ta waro ido ta ce, wayata? Ya aka yi ta zo hannunka? Dama kai ka ɗauka? Eh, ni na ɗauka. Kin ƙi saurara ta, balle ne miki bayanin komai. Mu je, yi magana yana nuna mata hanya. Bakin ta fal magana, amma ya yi mursisi ya yi mata shiru. Ta tarar da takalma a falon gidan. Nan ta dinga ganin abin tamkar a mafarki. Suna zaune a baya ita da shi ana jinsa a motar.
Ta yi shiru tana zabga addu'a. Ubangiji Allah ya bata nasarar karɓar ɗanta, don ko kaɗan bata sha'awar gidan nan. Ɗan zamanta a gidan kawai ta fuskanci akwai kitimurmura a gidan. Tun da aka doshi gidan gaban nan ne yake tsananta faɗuwa. Haka kurum take jin bata ƙaunar gidan. Gefe guda kuma na tana tunanin halin da Kaisar yake ciki. Tun da aka yi fakin suka fito, hadimai suka gaida Imam Muhammad yana ɗaga masa hannu. Ya riƙe hannun Nana yana ratsa cikin gidan da ita. Gaba ɗaya aka zubo musu ido. Ana son sanin wace ce wannan yar uwa hannunta, saboda kowa ya san ba Asal bace, saboda bata kai Asal tsawo ba. Kuma Asal ba ma'abociyar niƙab bace, ko kanta ma bata damu da rufewa ba. Jikin Nana ya hau rawa bayan da suka shiga ɗakin zama na musamman na cikin fadar Sultan. A can suka tarar da Sultan ɗin ga Mutawalla ga Sardauna suna jiran isowarsu. Nana ta ja ta tsaya, jikinta yana wata irin rawa har ƙafafuwanta. Gaban ta ya dinga faɗuwa. Duk da kowace kusurwar ɗakin akwai na'urar sanya ɗaki, amma Nana ta kasa gane wani irin yanayi ma take ji. Ya kalli Nana ya ce, "Ki nutsu mana, kar ki ji tsoro don Allah. Kar ki wani abu da zai rusa mana rayuwa. Kar haushi na da yake ji ya sanya ki makance, ki yanke mana hukuncin da zai cutar da rayuwarmu." Nana dai ta gaza ko ƙwaƙwaran motsi. Ya ji hannun Nana suka ƙarasa tsakiyar ɗakin suka zauna, duk suka zuba musu ido. Sardauna yau na alama da ta cire niƙabinta. Ta saka hannu ta cire tana sunkuyar da kai. Abdu Mutawalla ya ce, "Wannan kamar na taɓa ganin ki ko?" Nana ta sunkuyar da kai. Sardauna ya dube ta ce, "Ya sunanki?" Nana Asma'u, ta yi magana kanta a sunkuye. "Daga ina kike?" Ta ce, "Najeriya." "Kin san wannan?" Yi magana yana nuna mata Imam. Nana ta daga kai ta kalli Imam, ta kalli Sardauna, ta sunkuyar da kai. Mutawalla ya ce, "Ki yi magana mana, kin san shi?" Nana ta kalle shi, ya kalle ta. Ya tsare ta da idanunsa yana jiran ya ji me za ta ce. Abdu Mutawalla ya ce, "Mu za ki kalla ki yau bayani, ke ba ki muka gani a cikin waɗanda suka kawo abinci ranar da aka yi taro ba?" Ta jinjina kai alamar i. "To kin san shi ne dama?" Ya sake jefo mata tambayar. Ta jinjina kai. Sardauna ya ce, "Ki buɗe baki ki magana mana, ki daina amsa mana da kai." "Eh, na san shi." "Waye shi a gurinki?" Ta yi shiru tana nazarin amsar da za ta bayar, kar ta zama ta kwafsa sana ta ɗanta. Cike da karaya ya sake kallon Nana ya ce, "Mavi, talk, ki magana mana." "Ni sai na gama Hussein zan yi magana. Dan Allah ka fara nuna min ɗana." Ya ce, "To shikenan." Ya ce, "Ina neman alfarma, zan saka a kawo mata Muhsin, za ta yi magana." Mutawalla ya ce, "Wani irin abu ne wannan? Ta san a gaban suwa take kuwa?" Sardauna Agada zai ce, "Bari Mutawalle, a saka a kawo shi mu ji me za ta ce." Sardauna ya ciro waya sai na ɗan taɓawa yana sa ta kallon Nana. Sultan ko ya rasa abin yi, ya tuna fuskarta a gurin taron cin abinci da aka yi. Ya so ya bibi mai kawo baƙuwa wannan gurin, amma abubuwa suka sha kansa. Wani irin gumi ne yake tsatsako masa. Bayan tana irin taɓargazar da Hamad ya aikata ka iya jawowa. Babban abin da ya ƙara sanya masa fargaba shine abin da yake iya gani daga idanun Hamad akan yarinyar. Ko a yanzu ya tattara hankalinsa a kanta, ta sunkuyar da kai sai zubar da hawaye take. Da alama ma tamkar ya manta da zamansa a gurin. Wata hadima ce ta shigo, hannu ta ɗauke da Muhsin. Ina ganin na ne wani irin zulo daga cikin hadimar, yana wata irin ƙara yana cewa, "Na," kamar yadda yake kiranta. Ne na kuma ya ce mata Umma. Nana ta yi wata irin zabura, ta nufe shi da gudu ta ɗauke shi. Ta ƙanƙame shi a jikinta tana zubar da hawaye cikin damuwa da kewar tilan ɗan nata. Shi ma Muhsin ɗin ƙanƙame ta yi ya fashe da kuka. Jikinsa ya yi sanyi sosai, ya dinga jin abin da ya aikata bai kyauta ba. Kamar ya shiga haƙƙinsu da yawa, amma babu yanda ya iya ne, hakan ne kawai maslaha a gare su baki ɗaya. Sultan ya kalli Abdu Mutawalla suka haɗa ido, suka mayar kan Nana da ta durƙushe a gurin tana ta uban kuka. Mutawalla ya gyara murya ya ce, "Wannan yaron wane ne shi a gurinki?" "Ɗana ne," ta faɗa cikin kuka. "Shi kuma wannan fa?" Ya nuna mata Hamad. "Mijina ne," ta furta cikin sanyin jiki. "Waye baban yaron naki?" Ya sake tambayar ta. Ta kalli Hamad ta ce, "Shi ne." "Kin tabbatar shi ne mahaifin yaron nan? Kuma ke kika haifi yaron?" Ta jinjina kai ta ce, "Na tabbatar." "Ya aka kuka haɗu kuka yi aure?" Ta numfasa ta ce, "A Najeriya muka haɗu, a can muka yi aure." "Waye shaida ki cewa mijinki ne shi?" Takaici ya fara kama Nana. Wace shaida kuma bayan wannan ɗan nata, wata shaida suke nema? "Ni ba ni da wata shaida, Allah ne shaida ta, sai babana da ya ɗaura mana aure." Sardauna ya ce, "Yaya aka yi mahaifin naki ya aure miki wanda bai san daga inda yake ba? Ko ku ƙasar ku ba ku bincike kafin ku yi aure?" Jiki a sanye Nana ta ce, "Ana yi. Akwai ‘yan uwansu da suke gadi tare, sun san aure muka yi sa Habu." Mutawalla ya ce, "Ban gane gadi ba, gadi kamar yaya?" Hamad ya ce, "Ina neman alfarma don Allah a tsagaita yi mata tambayoyin nan haka. Duk a rikice take. Ga wannan wayar, akwai bidiyo da hotuna a ciki lokacin da muna rayuwa ne da ni da ita a Najeriya.
Sultan ya ce, Hamad, ya zama dole ka yi mana shiru a kammala binciken da ya kamata domin tabbatar da gaskiyar lamarin nan. Sardauna ya sake kallon Nana ya ce, ya aka yi kika zo gidan nan yin aiki? Ta haɗiye yawu ta ce, muna Najeriya lokaci ina nemi ɗan uwansa na rasa. Ya haɗu da larurar zuciya. Ina tsaka da jinyarsa na neme shi na rasa. Kawai na yanke shawarar na zo Nijar ko zan haɗu da shi. Mamaki ya kama Hamad. Inda kai da fata ta ƙi bayanin ainihin ciwon da ya dinga yi bayan hawan jini. Matawalle ya ce, ya aka yi da kuka haɗu baki sanar da kowa cewa mijinki ne ba? Kuma me ya saka a wancan karin da ya kira ki a nan kika ce baki san shi ba? Anya akwai ƙamshin gaskiya a maganan nan? Imam ya ce, wancan karan laifina ne kuma gaba ɗaya a ruɗe take. Ba kai ake tambaya ba, ita muke tambaya. Matawalle ya katse Sayyid. Cikin kuka na ta ce, don Allah ku yi haƙuri, ni ba na buƙatar na ci gaba da zama da shi. Ku bani ɗana kawai zan tafi. Na yi muku alƙawari ba za ku sake gani na inda yake ba. Suka yi tsit suna kallon Nana. Daga bisani Sardauna ya ce, hakika idan ta tabbata kin auri Imam Hamad, to kun tafka babban kuskure, musamman shi da ya san ka'ida da dokan masarauta. Sai dai uzuri ɗaya za a yi muku, shine shi ya haɗu da larura, ke kuma baki san wannan ka'idar ba. Babban mai laifi shine Mamudu, kuma sai ya haɗu da tsauran hukunci. Babu buƙatar mu ci gaba da bincike da wani bin diddigi. Daga nan za a ɗauke ki a kai ki gidan baƙi na musamman. Ki huta kwana 2, za mu haɗa miki 19 ta arziki, za kuma mu sanya a mayar da ke har ƙasar ku. Imam Ahmad, dole za mu san yadda za mu juya wannan lamarin, mu ɓoye gaskiyarsa. Idan har yanzu da aurenka a kanta, za ka sauƙe mata. Za mu karɓi ɗanmu a mayar da ita Najeriya. Wani irin mugun kallo Hamad yi wa Sardauna. Nana ko zabara ta yi tana ƙanƙame Muhsin ta ce, a'a, Sayyid ne ɗanku, Muhsin kuma ɗana ne, ba zan ba ku ɗana ba, da shi zan tafi Najeriya. Matawalle ce, ba zai yiwu ba, mu za mu karɓi Muhsin, ki yi haƙuri. Abu ne da muka daɗe muna nema daga Hamad. Ki yi haƙuri, dole mu kare ki masa da mutuncinsa a Agadas. Hamad ya miƙe a rikice jin matakin da za a ɗauka, amma Sultan ya kira sunansa cikin ɗaga murya. Da idan aka yi wa hadiman nan magana, ta nufi na gadan-gadan za ta ƙwace Muhsin. Na ta ƙara ƙanƙame shi tana kuka cikin ɗaga murya ta ce, ba zan ba ku ɗana ba, ku ƙyale min ɗana, ba ku san bakar azabar da na sha kan na haife shi ba. Zan ba muku naku ɗan har abada, ni ma ku ban min nawa. Matar ta fi ƙarfin Nana, Muhsin na zindima ihu, Nana na kuka ta fusge shi. Nana ta bi ta da gudu tana janta. Ki bani ɗana, wallahi ba zan bar muku shi ba. Ba za a kasara rayuwarsa kamar yadda aka kasara ta Sayyid ba. Wasu hadiman ne maza suka shigo za su tasa Nana a gaba su fita da ita, amma mugun kallon da Imam ya yi musu ya sanya suka tsaya. Ya ƙarasa inda Nana ta riƙe hadimar, ya saka hannu ya cire hannun Nana daga jikin hadimar da ta riƙe gam. Ka ce su bani ɗana. Kuna ina lokacin da nake gantalin neman ka bani da ko mahallin zama da tsohon cikinsa? Ka damu da ɗan naka ka tafi baka sake waiwaya ta ba. Ka bani ɗana na tafi na baku. Idanunsa fal hawaye ce. Na sani, ki haƙuri Mabi. Ba a sani na ba komai ya faru, ki haƙuri ki saurare ni. Sai dai tamkar yana ƙara zuga ta, ta ci gaba da cewa, na yi da na sanin saninka a rayuwata. Soyayya da tausayi ba su amfana wa rayuwata komai ba. Da na san abin da zan tarar kenan da na zauna inda Allah ya ajiye ni. Ban fito neman ka ba. Akan Muhsin zan iya karɓar Kaisar da abin da yake so na aikata, sai dai masarautar taku ta tarwatse. Muryar da ta fara dashewa, saboda ɗaga murya da kukan da take yi mai tsuma zuciya. Matawalle ce, Imam, wannan wace irin yarinya ce mara da'a da rashin tarbiyya? Kai ku fita da ita. Kar wanda ya taɓa min mata. Zan fita da ita da kaina. Yi magana yana ɗaga musu hannu alamar dakatarwa. Na kuwa ta salale jikinta ya saki. Ya riƙe ta a jikinsa ba ta iya cewa uffan sai sauke numfashi da take yi kawai. Sultan ya yi shiru yana ƙara jujjuya lamarin a cikin zuciyarsa. Imam da kansa ya saka Nana a cikin mota, ya babbaki ya hana kowa ya taɓa ta. Ya rufe mota ya zagaya zai buɗe ɗaya ɓangaren ya shiga, amma wasu manyan hadimai suka tsare ƙofar. Ya kalle su ba tare da ya yi magana ba. Ɗayan ya ce, tuba muke yi, umarni ne daga sama, cewa ka a kuskura a bari ka bar gidan nan. Cikin mamaki ya ce, daga sama, gurin wa? Daga sama gurina. Kar wanda ya bar shi ya fita ko ina daga gidan nan, har sai mun bayar da umarnin haka. Ku kai ta inda muka yi umarni, za mu sanya a mayar da ita Najeriya. Ina sake jaddada muku, kar wanda ya kuskure bar Imam Ahmad ya fita daga gidan nan, sai mun ba da dama haka. Sardauna ya magana cikin bayar da umarni. Aka ja motar da Nana take ciki ta fita daga cikin gidan. Da ya san haka abubuwan nan za su kasance, da babu abin da zai hana ya ɗauki Nana da ɗansa ya bar musu ƙasar gaba ɗaya. Sai dai halin da Sultan zai shiga kawai yake tunani. Cike da baƙin ciki da takaici ya koma ya iske Sultan, gabansa ya je ya tsaya cikin tashin hankali ya ce, me saka za ka yi haka? Idan ni ne a matsayin da take za ka so a yi min haka? Ka kalli lamarin nan a matsayinka na uba ba Sultan ba. Dokan masarauta ba dokan addini ba ce ba.
Me yasa 'yan majalisar ka za su zuga ka kai haka? Babu wata hujja da ake buƙata domin tabbatar da Asma'u matata ce. Mahmudu su suka ɗaura min aure. Shi ma kun ce a kulle shi yayi laifi. Aure muka da Nana, ga yaro na kuna gani. Me yasa za a raba ta da ɗanta kuma a mayar da ita Najeriya? Haba Abi. Hamad, ni ka zo gaba na ka tsaya kana gaya magana a haka saboda mace? Dole ne mu girmama tare da martaba al'adun masarautar nan. Mu samu mu binne babban kuskuren da kuka aikata ko don tsira da mutuncinka. Hamad ya girgiza kai ya ce, Sultan, Asma'u ba mace bace kawai. Ba zan binne laifuka na saboda al'ada ba, na ji lahira ba da abin da zan gaya wa Allah ba. Sun ɗauki matata na bar ƙasar nan gaba ɗaya. Da ban muku sarautar da al'adar. Da na rayu babu su ma ba abin da ya same ni, ka gafarce ni. Mari Sultan ya kifa masa, ya janyo rigarsa yana kallon sa ya ce, Ko ka fara shan wani abu ne, Hamad? Ni kake gaya wa zaka bar masarautar nan ka ɗauki wata bare ka bar ƙasar nan? Jiki a sanye ya ce, Ba bare bace ba, matata ce kuma akwai ɗa a tsakaninmu. A halin yanzu a duniya bayan kai, bana tunanin akwai wani wanda zai iya yi min abin da ta yi min. Gaskiyar da baka so na faɗa Abi, ina tare da bakin aljani da yake birkita ni. Nana na iya ganin sa, kuma ita kaɗai take iya fahimta halin da nake ciki. Abi, Nana ba mace bace kawai, waliya ce a cikin mata. Hashen wa ɓarin jiki ne lokacin da kuka gano su Mahmudu aka ɗauke su. Ba ta da mataimaki sai Allah, kuma bata taɓa gajiya da ni ba. Asma'u hanna ta sata ta wanke da hannunta, da jikinta da lafiyarta da lokacinta da zuciyarta. Ta rayu da ni cikin kulawa da tausayawa. Idan na bari aka yi amfani da rashin gatanta saboda ni shafaffe ne da mai, aka cutar da ita, ban yi wa kaina adalci ba. Tsakanina da ita ba alaƙa ce ta gangar jiki ba kawai. Akwai tasirin ruyuka da kuma tasirin alaƙa uba da ɗa. Wannan wani abu ne da ni da ita kaɗai muka sani. Abi, ba za ku iya raba mu da Asma'u ba. Idan kuka raba mu sai kun nemo ta da kanku. Ya ƙarasa magana na ja da baya, ya fice ya bar ɗakin. Sultan ya dafe gaban goshinsa da yake yi masa wani irin raɗaɗi, ya nemi guri ya zauna. Duk yana jin maganganun Hamad a matsayin soki burutsun neman mafita yadda zai samu ya zauna da Nana. Shi ma yana ganin ba a kyauta ba a ƙwace mata yaro kuma a kore ta. Asal kuwa tana can ta ce bayan da ta samu labarin cewa an ga Hamad da wata mata ya riƙe hannunta sun shiga sashen Sultan. Ta rasa wa za ta dosa domin jin gaskiyar lamarin. Tana cikin wannan gigitar ta fawa ya kira ta, ta ɗaga jikinta yana ta tsuma. Ya ce, Asal, wace hadima ce a gidanki ta kai abinci lokacin da su Asad suka zo? Sai ta manta me ma ake nufi da hadima. Sai da yi mata tsawa sannan ta farga ta ce, wata hadima ce a gidan nan. Ce mun aka yi an ga Imam Muhammad da wata yaro ko hannunta sun shiga sashen Sultan. Ko kana da labarin wace ce? Ya ja tsaki ya ce, sai me kuma? Ina tambaye kina tambaya ta wani abu daban? Abu dan Allah ka gaya min idan ka san wani abu. Kaga ka ce min ya ce yana da ɗa, a tsorace nake. Ta fawa ya ce, Asal, kina nufin kina son Hamad ne? Cikin kuka ta ce, Abu mijina ne fa, ko ba na son sa ina duba makomata ni ma. Sai dai tana rufe bakinta Hamad ya banko ƙofar ɗakin da ƙarfin gaske. A razanta saki waya hannunta, ta waiwaya tana kallon sa. Da sauri ta tunkare shi tana faɗin, Hamad, wace mace ce a ganku kun shigo tare yau? Har kana riƙe da hannunta kun shiga sashen Sultan. Kar dai maganar da aka gaya min gaskiya ce. Ko kallon inda take bai bayyana kan gadonsa ya faɗa kai. Ta nufe shi a hasale ta ce, ka tashi ka yi min bayani, wace mata ce aka ganku tare? Kuma da gaske kana da ɗa ko ba ka da shi? Yanzu da mutuncinka da kima ka zaɓi ka tozar da kanka, ka kwanta da wata mace a waje don ta haifa maka ɗa? Wallahi Hamad baka isa ba. Ina yi maka rantsuwa da zatin Allah kowace mata ce sai na sanya an kashe ta. Kuma an kashe min banza. Dan duk cikin Agadas da kewayenta na san duk wata 'yar gata a bayana take. Ka tashi ka yi min bayani. Wuyan ta ya damƙa jikinsa na wata irin tsuma. Gani ta gaba ɗaya ya canza ya koma kamar wani horo. Jikinsa ya koma jawur tamkar tumatir. Babu ƙwaƙwaye idanunsa sai farin nan tas. Duk wata jijiya da ke jikinsa duk sun kumbura. Ya faɗo daga kan gari na birgima saboda inda yake jin tamkar wuta na ci a fatar jikinsa. Tofa. Eh, ni ma na ce tofa. Alhamdulillah. Ta 'yan tsakar gida nan za mu kwana. Ku yi haƙuri, yanzu labarin kowace gaba a cikin cakwakiya ake. Ko ina na tsaya sai kun ji kamar kan tsaya ana. Amma ku yi haƙuri mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 64. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasar.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama. Mahmud ya numfasa ya ce,
Na san
Ko su
bani a raye ko su yanka ni.
Najeriya ce taken.
Dr. Sharif ne yake kallon matarsa cikin Cikin ta ya tsufa, amma sai fama take da rashin lafiya.
Da magunguna aka samu.
Duk da haihuwa ta biyar za ta yi. A duniya ba ta gano a asibitin cikin wata 7 da sati 1, amma tana ta zubar da Ga matsalar numfashi da siga da yake
Ne sahun Ado da kwalliya da
Ta kalle shi cikin damuwa ta ce, "Gida za ka tafi ka Ya ce, "Eh mana.
Gida Mu ne sahun Fannin ado da kwalliya da gyaran
Kin ga yara suna gida. Ga shi gobe Allah ya kai mu Dole na koma gida.
Mu ne sahun
Da lafiya suke yin Wani abu da za a yi miki na yi shi a
Gaskiya aka samu. Da magunguna aka samu.
Ta numfasa ta jinjina kai ta ce, "To shi kenan, sai da safe."
Gare ku.
Yawwa madam. Ka sami isasshen bacci don
Kwalliyar zamani gare ku dukkan
Idan na kwanta.